Allah ya ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. A gaskiya wannan zaure Allah ya mun rahama da ni'ima, na haɗu da masoyana.
Da girma gwamna, mun yi maka mubaya'a kuma muna tare da kai, kuma za mu zaɓe ka da ikon Allah. Allah Ubangiji ya kai mu lokaci. Sannan na biyu, mai girma gwamnan jihar Bauchi, a yadda ka ga mun nan, ba mu tafiya mu kaɗai, muna tare da makanikai, ga sunan a ciki a waje, su ma suna nan suna maka mubaya'a saboda wajen ya ɗan kasa. Sannan daga ciki akwai matasa, matasan da suke area nan wanda sun cika a nan wajen suna jiran ganin mai girma gwamna. Mai girma gwamna, ka zama shakallo a cikin gidan duniya, kuma muna godiya da irin yadda kake mutunta al'umma, kake mutunta kankanin mutum. Bari an yaba kyauta tukuici. To mai girma gwamna ya mana kyaututtuka, ya kamata mu gwada mu duniya yayi kuma yana yi kuma zai ci gaba da yi kuma zai ci gaba da mana.
Ni ba zan taɓa sa muku ƙasa a ido ba. Shi yasa za mu duba mu ga nawa kuka tara, muna dawowa ba za mu ɓata lokaci ba, za mu sake ba ku motoci. Amma daɗinsa shine direbobi suna da abin yi. Duk abin da za mu yi na safara a jihar Bauchi da ku muke yi. Taki ne, a aikin gwamnati ne, to duk wani abin da za a yi za mu sa ku a ciki. Yau hanyoyin da muka gina, mun gaya wa 'yan kwangilan mu su ɗauki 'yan tifa. Ba na zato akwai wani ɗan tifa da baya da aikin yi, ko akwai? Da ko za ku samu tifa sun ɗauki yashi sun tsaya saboda gwamnati ba aiki. Mun gina gidaje da yawa a jihar Bauchi wanda muka gina ko a ina kuma za a ɗan tsakura a ba ku wasu a ciki. To abin da muke yi kenan, mutane suna da aikin yi, kafintoci, direbobi, masu tefa, mesin mesin, duk wani mai sana'a hannu yana da aikin yi. To haka muke so mu ɗora ga ayyukan har yanzu ba su tsaya ba, muna yi ma muna kamfen. Muna so mu gina sabuwar Bauchi ne. Mun gina azuzuwa 5,000 a wannan 'yan shekaru na firamare. Mun gina asibitoci 1,100. Kowane ward muna da primary health center babba mai magani wanda za a je masu haihuwa su samu magani, su samu kula. Manyan asibitocin mu duk mun gyara su na kowane ƙaramin garin hakimi. Kuma yanzu haka za mu ƙaddamar da na'urori wanda muka samu a babban asibitin mu ta Bauchi, wanda za ta zama daidai da kowace teaching hospital a Najeriya. Wannan kenan da ilimi. Ga hanyoyi yadda kuke faɗi, sakatariya, government house na local government, har ofisoshinmu da kuma masu tafiya na Abuja da na Kaduna duk mun gyara. Gidan hakimai da dagatai duk mun sake gina su, mun samu. Kuma wannan tashoshi insha Allah za mu gina su in Allah ya sake ba mu dama. Ko shi ne wanda za mu yi ginshiki ku ga cewa mun yi abu na dindindin da zai zama muku amfani.